Kana ji shi bismillah, kana ji haƙuri za ku yi. Dan Allah dan Annabi shi a
Ka gani ko? Ka gani ko?
Ke lafiya?
Ubana fa ya zaga.
Shi zaman aure zaman haƙuri ne, ba haka ake bufa. Lallaba mace ake yi sai a rabu lafiya da ita. Ai in baka ba zai ta raina ka.
To lallaba da nawa? Zan ta lallaba ta kullun kenan? Ni fa ka cuta. Sai a cuta na bana haƙuri? Akan me?
Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Gaskiya ba zan iya ba.
Ki daina daga murya saboda makota kar su ji halin da ake.
Kowa ma ya ji, kowa ma ya ji.
Dan Allah dan Annabi kina ji sake shi ki ji ni sulhu na zo yi, sake shi dan Allah. Sake shi kin ji ya haƙuri.
Sabuwa ce fa.
Sabuwar riga ce a jikin. Kina ji tsaya Hafsa. Ya haƙuri, ya haƙuri dan Allah na Annabi. Haka yanzu ka sa ta kuka. Wai me ya faru ne, me kai mata ne?
Ubana ya zaga.
Ha to, kana fa gani a gaban ka. Yarinyar na musabbabi shine. Sai ya kawo abinci, kayan abinci kullum kafin fatan dawo ya kare. Wai sai dangi, sai an wanta su ta zuwa. Ana cinye ma abinci.
Allah sarki ce, ƴar dangi ce.
Ɗan dangi ce, kafin mu yi aure sai da na gaya masa ya ce ya yarda.
Ke na fa daina jin tsoron ki. Na riƙe da Allah na jin tsoron
Zaka ji ƴar dangi ce. Haƙuri ake yi da irin waɗannan abubuwa.
ki. To haƙuri na nawa? Ni fa barin barin aka mun yarinyar nan aka aura min ita. Na ba haske yana ganin na samu hali mai kyau. Ashe duk ƙarya ce.
Eh?
Na ce rumbu da kara a cike na ɗauka hatsi ne. Ashe ba hatsi ba ne.
Kamar ya kana nufin rufa rufa aka ma?
Rufa rufa kan ma.
Ba wata rufa rufa masu kuɗi cewa sun zo attajirai suna so na. Ka zo ka yaudare ni ta kalaman soyayya.
To kalaman soyayya ba ta kai ba ne.
Yanzu ana ƙwanƙwasa ƙofa.
An daɗe ba a buga ba. Na ba daina tsoron ki, na rantse da Allah. Banki Malam Bello.
Ubana za ka zaga.
Wannan ne. Ka gani ko?
Subhanallah.
Ka gani ko?
Ka bani, ubana ya zaga.
Ya haƙuri.
An zage ki. An zage ki.
Kai.
Banki Malam Bello.
Subhanallah. Ya haka ne dan girman Allah ku na zama na.
To kana gani? Kana duka na da duka.
A'a ba haka ba ne, ai shi aure haƙuri ake yi. Bai kamata ku
Shi aure haƙuri, mu da rashin haƙuri za mu kare shi.
Kana ji wannan mahaifin nata da kake zaki dole ranta zai yi ba daɗi. Za ta
An zage ba wanda Malam Bello an zage.
Ubana za ka zage zage. Wallahi ba zan yadda ba. Ba zan yadda ba.
Ayyo Allah na. Kana ji? Ka daina zagin mahaifinta ba za ta ji daɗi ba wallahi.
To ka ta ji daɗi mana.
Ku yi haƙuri.
Na fi ki iskanci, na rantse da Allah. Ni dan zauna a Lagos.
Eh?
Malam Bello ya zauna a Lagos.
Zaman shi a Lagos wata rayuwa, zaman ka a Lagos wata rayuwa ce daban, wannan rayuwa aure ce ba sai ka bayyana abin da ya faru a wajen ba.
To a gaya mata. Ta bari.
Kofa ko?
To su waye bai?
Ba mu sani ba, bari je in same su ko su waye. Ya haƙuri da Allah. Ya haƙuri.
Ni da ke na gidan nan. Sai na kakkarya kin baki wasa ba. Ina ba huwa ne na.
Uban Bahubali ne ba Bahubali ba.
Mana?
Uban Bahubali.
Shikenan. To faran wata shakan na fa. Yana ina? Eh? Ke. Ke, na fi ki iskanci. Na rantse da Allah na fi ki lalacewa. Idan ban tsinka miki mari ba Allah tsine min albarka.
Ni za ka mara?
Eh. Ke wace ce?
Kana mari na ramawa zan yi.
Za ki rama?
Ba na jin tsoron ka yanzu, na daina jin tsoron ka.
Kin daina tsoro na?
Eh.
Za a nemi mun kasa ɗina ko ba za a nemi mun ba?
Sauran ma ƙona su zan je in yi.
In ƙona zaki?
Eh.
Na rantse da Allah ke ma da sai na ƙona ki a gidan nan.
Ni ɗin?
Eh.
Ni za ka ƙona?
Eh. Ke wace ce? Ke zaki ce ko kura ce?
Oho, ka ji da shi. Ni dai na ƙona, zan ƙona sauran yanzu yanzun nan.
Za ki sani. Na rantse da Allah.
Wai waye?
Mu ne, a buɗe mana.
Ka so ka ji a ce wani kuma waye? Kanwata mu shiga.
A kai lafiya?
Eh?
Lafiya?
Wajen anti na muka zo.
Mai?
Mun zo gidan kanwata ne Hafsa. Wannan kuma kannuwar mu ce.
Ai wannan ni ban san ku ba wallahi.
Ah.
Jimi ko Allah, sai ka san mu za mu shiga cikin gidan? Mu da gidan kanwar mu?
Kanwa ku ce?
Eh.
Mhm.
Daga ina?
Daga Adamawa muke.
To ai kuma kun zo ba tsana.
Ata nan.
Ah.
Eh bana.
Mun yi waya da ita, ta ce mana tana gida.
Ko minti 10 mi da waya ta mun kwatanta mana kwatance.
To ai kamun ku zo yanzu nan suka fita.
Yaya, kira ta.
A'a, ba sai an kai ga haka ba.
A'a, kira ta mana yaya.
To ku je wani waje mana sai yamma ku dawo.
Kamar yaya? Ga yanda za mu sauka kuma ka ce mana wani mu je, yaya kira ta.
Hello.
Hello, salamu alaikum.
Dan wata ga muna waje. A gate wai ba za mu shigo ba.
Kan bala'i, ina nan ina cikin gida gaskiya, ku shigo, ku shigo, ku shigo, ni dai gaskiya ku shigo.
Kina ciki?
Ina nan.
To, wannan ɗan rainin waye.
Amma ka dan rainin wayo ne.
Yaya, da ko akwatin ka mu je.
Dalla
Wani kamar ta gaba na hanya mu.
Ana ka mu je.
Oyoyo, oyoyo, sannu ku da zuwa mana. Yaya, har da kai sannu da zuwa yaya. Wani ba sannu ku da zuwa yaya. Maraban ku, maraban ku, sannu ku isa. Kun sha hanya. Sannu ku da zuwa, ku isa yaya. Sannu.
Suwaye?
Na'am, ya gajiya. Sannu ku da zuwa yaya.
Na jira ba ne. Gaba ɗaya ba zafi ba ne.
Ba kwa ganin mutum ne?
Allah.
Barka ne. Ya ƙoƙari. Lafiya lau. Suwaye?
Yayana ne wannan, ƙanwata.
Sirikina.
Barka ne.
Na gajiya.
Ya ƙoƙari.
Eh, ni yayan matarka ce. Hafsa. Wannan kuma kanwata ce kuma kanwata.
To.
Eh, to shine muka zo zumunci.
Duk dangi ne.
Eh wallahi.
To amma ban san ku ba.
Eh, lokacin biki ka san ba ma nan, mun je biki Kamaru.
Eh.
To wallahi shine yanzu muka ci bari mu zo.
To, yanzu biyu ne. Idan Allah kai mu ƙarfe 4 kan dare ko? Sai ku samu. Allah ya sa za ku gane gidan da za ku je. Ka ku ko?
Ya kake wata magana, gashi nan ga gidan da za mu zo mun zo. Ai nan gidan kanwata Hafsa ko ba sun take na ba Hafsa kanwata. Wannan kuma daraja ta ma kanwata kuma kanwata.
Kuma nan za ku kwana?
Eh, zumuncin wannan shi ne zo.
Wata nawa?
Shi da za ku yaya na ji
Ana kawo mana abu mai sanyi. Ana kawo mana abu mai sanyi. Wallahi.
Ba guri.
Eh?
Ba guri.
Akwai ɗaki.
Wani ɗakin?
Akwai ɗaki daga ciki.
Ni zan kwana ma ɗakin ka ko dare yayi sai in dawo kwano.
Eh, za mu rinƙa kwana.
Eh, ni sai in dawo kwano.
Har su biyu haka. To abincin da za su iya ci ba.
Ba wannan ba ma, ba wannan ba. Kanwata. Su kawo muti.
Eh.
Baba Rahama.
Allah.
Su suna nan dai su shi takwas.
Suna nan.
Su takwas.
Allah.
Motar da muka waye kayi mana kaɗan ne wallahi suna na hanya. Ina ganin bayan
Ai, na ji daɗi sosai.
Me?
Za su ƙara su. Yana
Suna hanya.
Wasu mana hanya.
Eh.
Ku zo ku uba.
Wallahi.
Ba fa bacci na kawo ki ba. Kin mance nan gidan bauta ne ba gidan bacci ba? Ina fatan kin san gari ya waye. In baki sani ba, shine na zo sanar da ki.
Haba ƙawata, wai ke tun da kuka kawo ni sai ki ga dama dawa.
Ki haƙuri ƙawata, bana gari ne kuma na dawo exams, amma yanzu ana riga na ɗinke bakin zaren tun da gani.
Ƙawana! To sha lemu. Yeah.
Ƙawata, bani labarin aure.
Labari. My love kenan. Sai son wasa. Zan kawo miki wani. Na zo.
Kenan ƙawata.
Ƙawariya. To ga wata.
To ƙawata, na gode.
Kai, amma gaskiya na missing ɗinku. A'a.
Kin ga mu ma yadda muka yi missing ɗinki?
Da Allah minti ɗaya. Wannan wani irin cin mutunci ne haka, Kabir?
Duk abin da za ka yi min ka yi min, amma ba zan taɓa lamunce cin mutunci na a gaban kawayena ba.
Okay. To na rantse da Allah wannan ma kaɗan ke gani. Wallahi tallahi in baki je kin ce ta fita ba, wallahi sai ne mata rashin mutuncin da yafi wannan.
To wallahi baka isa ba, sai duk abin da za ka yi ka yi, amma ni kamara?
Ki je ki gaya mata fita, in ba ka ba sai na miki abin da yafi wannan wallahi kuwa.
To shikenan, ka yi min duk abin da kana so ka yi, amma kar ka ci mutunci ƙawata don bata maka komai.
Ke, maza ki tashi ki fita ki bar gidan nan tun kama raina ya ɓaci. Ba ki tashi ba da ke nake magana ba?
Kai, duk abin da za ka yi ka yi min, ni na ma laifi ba ƙawata ba.
A'a. Rahama, ba zan zama sanadiyar mutuwan aurenki ba. In dai tafiyata shi zai kawo sauƙi a zuciyar mijinki, kin ga tafiyata.
Na mutane na, kamar yadda na gaya muku cewa so a shiri na gaba zan zo muku da wasu nau'in kayan kala-kala, saboda mu in dai harkar magani ce insha Allah. Ba ga ba ni ne naku dai Babulaye. So a yau magungunan da na zo muku da shi, so ana ta mun magana akan maganin mata, infection da ke damun mata. Wasu za ga yana fitar musu da farin ruwa a gabansu, wasu kuma ƙuraje, wasu kuma za su dinga ganin abu kamar dusar awara haka a gabansu. Za ka ga mace ba ta sha'awa, ko kuma yayin da ake jima'i da ita za ta dinga jin zafi ko wani abu. So ga magani nan mun kawo na infection. Wannan maganin da kuke gani herbal ne kuma bai da side effect, bai da cutarwa. Za ta yi amfani da shi na wata ɗaya. Wannan da kuke ganin shi a hannuna, a ruwa ake sawa, ruwan zafi, sai ta shiga ciki, sai ta daɗe kamar minti 20 haka a ciki. So in kamar misali sai maganin ya jiƙu ma sannan za ta shiga ciki. In ta shiga ciki sannan kuma bayan ta fito sai ta yi amfani da wannan da kuke gani. Shi kuma shafa shi za ta yi haka bayan ta fito daga cikin ruwan zafin, za ta shashafa shi a gabanta haka. Sannan kuma wannan da kuke gani shi kuma bayan ta shafa wannan, shi kuma wannan maganin za ta sa shi a ruwa, za ta haɗa da nono, a nono ko kuma madara haka, za ta dinga sha, cokali bibbiyu ake sawa. Shi ma za a amfani da shi na tsawon sati 2 insha Allahu. In ta yi amfani da shi to ba dai wannan infection ɗin ba, sai wani zai kashe mata infection na ciki. Amfanin da muka ce wannan za ta yi amfani da shi a ciki, za ta sha, wanda yake ciki zai gudu, zai washe. Sannan kuma wannan in ta sa wanda yake waje shi ma zai kashe. Sannan kuma wannan ma in ta shafa irin ƙurajen nan da ke fitowa wanda yake a damun gaban mace haka, shi ma zai washe. So sannan kuma wannan maganin da kuke ganin shi, akwai mazan da zaka ga ba sa sha'awa. Wani zaka ga shi bai damu da sha'awar mata ko wani abu, to matsala ce babba. So wannan maganin da kuke ganin shi shine za a dinga ci da, amma da goro ake cin shi. So mutum zai dan sa shi a abu, sai dan dinga dangwalan shi da goro yana ci. So shi ma yana ƙara ƙarfin maza sosai. Dan in ka san baka da iyali ma ko kuma baka da kaya a kusa, so gaskiya cin shi na da matsala, yana so kawo sha'awa kusa kusa, sannan kuma zai ƙara maka kuzari sosai da wannan. So sannan kuma wannan maganin mata masu hips, masu neman hips, irin bayan ki a shafe yake, tsigau tsigau kaza kaza. So in kika yi amfani da wannan maganin na wata ɗaya insha Allah, ga shi nan, shi ma bai da wani cutarwa, bai da wani side effect, herbal ne. Kun ga yadda yake, za ta dinga shan biyu, in ta sha biyu yau, gobe ta sha biyu, haka haka har ya ƙare. Ga su nan a cikin sachet ɗinsu. So in ta sha insha Allahu na wata ɗaya, abin da yasa zai dinga sa ta cin abinci ne, za ta dinga cin abinci sosai, kuma zai dinga hips ɗin zai dinga, ba lokaci ɗaya yake ƙaruwa ba gaskiya. So a hankali a hankali a hankali ne ita kanta za ta ga canji, za ta ga ƙugunta na buɗewa, yana buɗewa, yana buɗewa. So sannan kuma sai wannan maganin, wato maganin hawa ne shi, kamar yadda na muku talla a wancan, shi yana ƙara kuzari, sannan kuma yana ƙara girman azzakari, yana ƙara ƙarfin gaba kuma in kai amfani da shi na wata ɗaya. Dan gaskiya in dai mata ɗaya gare kamar na tsawon sati ɗaya za ka yi amfani da shi, in ba haka ba akwai matsala. So in kana da mata biyu ne haka, ko kuma matarka tana da yawan sha'awa, tana jaraba haka, to shine za ka yi amfani da shi tsawon sati 2. Sannan kuma wanda bai da mata in ya sha shi, to ina ga sai dai ya haura maƙota.
Dan in kai amfani da wannan tsawon sati 2, wallahi akwai matsala. So da sauransu. Akwai kuma maganin nono wanda ke ƙara wa mata girman nono, shi ma sai a shiri na gaba zan gabatar muku da shi. Sannan kuma akwai maganin infection na maza, shi ma muna da shi, da dai sauran magunguna sosai. So ku ci gaba da bibiya na a shafuka na na YouTube, wato Arewa TV, da kuma Facebook Nishaɗi Kawai TV, da kuma Instagram Abdul Babalaye, domin ku ga irin magungunan nake kawowa, sannan kuma da irin comedies da shirye-shiryen da nake gabatarwa. So kaman mutane suna mun korafi akan irin mutanen da ke Libya, mutanen da ke Cote d'Ivoire, mutanen da ke Ghana, mutanen da ke kamar da Algeria da kuma Saudiya. So muna iya tura magani ko ina ta post office, amma ba ma yanzu, daga yanzu ba za mu tura magani ba sai an ba mu rabin kuɗi, saboda wasu in aka tura musu magani, so gaskiya wasu ba sa biya. So kuma kaga ai hakan bai ba. Shi yasa an san ba da aka zama ɗaya ba, amma insha Allah wanda in kuma kana Najeriya nan sauƙi ne, duk garin da kake insha Allah za a tura ma magani. So kar ku damu, mu ba ɓoyayyu ba ne, mu sanannu ne, balle ku tunanin ko wani abu ko za a damfare ko wani abu. So shi magani in kai amfani da shi da zuciya ɗaya, sai ga Allah sai ya taimake ka, saboda Allah ne ke ba da lafiya. Allah yanzu duk abin da muka lissafa muku, in Allah bai yi ba, ba zai yiwu ba. Kun gane? Su ku sa yaƙinin cewa Allah ya taimaka. In za ku sha shi, ku dinga yi da bismillah, kuna amfani da su, sannan kuma da fatan Allah insha Allah zan samu waraka. Ba wai kai tsaye ka ce yawa insha Allah.